Na ji wani malami daga garin nan a mai wa'azi wanda shekaran jiya ne ko jiya ya yi bayani akan shi mas'alan qad'iyyu subuti din da zanniyu subut ko kuma mas'alan hadisul ahad. Sai na ji abun mamaki, a maimakon a tattauna abun a ilmance, a tattauna abun a farkon yadda ta fara tasowa, sai aka tattauna abun a matsayin wani mutum ne ya faro wannan maganan wanda ba ɗan ƙungiyanmu ba ne, ba mu tare da shi, don haka dole sai mun yaƙe shi don ba namu ba ne. To ban so kuma ya shiga cikin wannan turka-turkan ba, don bai kamace shi ba, kuma bai cika shiga ba, kuma shigan ba zai jawo mishi abu mai kyau ba. Ina ba shi shawari ya gaggauta janyewa daga waɗannan, wato wannan uslubi, ya gaggauta janyewa. In bai janye ba kuma zai yi nadama, sabila da babu wanda yake son a taɓa kimansa, ba wanda yake son a taɓa mutuncinsa. To wanda bai son a taɓa kimansa, to shi ma kar ya taɓa kiman masu kima. Wanda bai son a taɓa mutuncinsa, shi ma kar ya taɓa mutuncin masu mutunci. Inna qattan nasa naqaduka wa in taraktahum tarakuka. Idan kai nakadi wa mutane, to dole su ma su maka nakadi. In ka bar su, su ma dole su barka. Ni da na ji ya fara tattauna kabiyan, wani malami ne a nan Bauchi, ana ce masa wane ne, ko da ban faɗi sunansa ba dai na san mutane hankalinsu zai je zuwa gare shi. To da dukkanin girmamawa, da dukkanin girmamawa, kuma ba na shiga irin waɗannan abun. Abin da yasa ba na shiga, na fi ganin abin da mutane suke buƙata na muhimmancin karantarwa ya fi duk wata turka-turka ta niza da khilaf, wanda wannan abun ba zai taɓa karewa ba. Amma irinsu wanda sun girma sun samu annudujul aqli bisa zato, hankalinsu ya nuna sun kai wani stage na shekaru, to su ya kamata a fara ganin suna guje ma irin waɗannan barahasan da waɗannan rigingimu. A tattauna ta a ilmance, a faɗi hujjoji a ilmance, amma a guji sukan shaksiya, a guji suka irin ta fa'ifiya da asabiya. Wannan ba abu ne wanda zai haifar da abu mai kyau ba. Mas'alan ma ita kanta mas'alan wallahi ba zai iya tattauna mas'alan ba, wallahi ba zai iya ba. Ba ina faɗa ba ne a babin, na san akwai waɗanda suke bibiyan karatunmu da yawa wanda muna da bambancin fahimta da su, amma wallahi rantsuwa ɗaya, wallahi rantsuwa biyu, ba zan iya tattauna wannan matsalan ba, ba zan iya ba wallahi. Sabila da shi kansa sunan matsalar da ya zo zai faɗa, wallahi ba daidai ya faɗa ba, wallahi ba daidai ba ne. Ana ce hadisul ahadi, shi kuma yana ce hadisu ahad, ba haka ba ne. Ana ce hadisul ahad, yana ce hadisu ahad, ba haka ba ne. Saboda haka idan za mu yi adalci, ya zamanto duk abin da za mu yi muna faɗan gaskiya ne. Kuma wannan matsalan cewa hadisi da akwai kadi'iyu subuti, akwai zanniyu subut, ma'ana magana akan mutawatiri da kuma khabarul ahad, wannan abu ne da aka rubuta shi a ilmance sama da shekara 1000, kai tun zamanin tabi'ai wanda suka fara tadwini a hadisi suka yi rubutu akan haka. Amma matsalan shine da aka zo, matsala ce da take bukatan ɗaliban ilimi, matsala ce da take bukatan wanda dama su ma'abota ilimi ne. Shi yasa tun farko da aka fara ta ni ban shiga ba, ban yi magana akai ba. Na san maganganun da malamai suka yi ya wadatar, maganganun da Prof Makari yayi ya wadatar, maganganun da shi Dr. Umar Rijiyar Lemo yayi shi ma ya wadatar. Mai so ya fahimci gaskiya ya saurara duka biyu, ya ware abin da yake so ya ɗauka. To amma sai na ga waɗanda ba su kai su magana a abin suna magana, kuma har yanzu an ƙi a bar ƙadiyya. Har yanzu na sake ganin wani malami daga Sokoto shi ma ya sake shiga cikin abun ba ta fiskan da ya kamata ku shiga ba. Ku ji tsoron Allah, ku bar al'umman manzon Allah su zauna lafiya, ku bar su su zauna lafiya, ku bar su su gyara addinin su, su san makoman addinin su. Idan an ce zanniyu subut, me ake nufi da shi? Kuma shin shi wannan zanniyu subut din me ya haɗa shi ma da maganar sunan Tijjaniya? Me ya haɗa shi ma? Ba su da alaƙa. Mas'ala ce fa ta ilimin hadisi, mustalahu ahli al-athar, mas'ala ce ta wannan ɓangaren. Kuma tuntuna aka yi magana akan cewa magana da akwai yaƙini akwai zato, kuma wannan ƙa'ida ce ta fiɗiran kowace magana. Sai aka ce to hanyoyin tantance hadisan manzon Allah akwai zanniyi. Idan an ce zanniyin, ba wai ana nufin wannan maganan wato magana ne na shakka wai irin ma'anan azzannu na zato ba, ba azzannu na zato ba ne. Malaman mustalah din suna da mustalahul hadis din, su ma suna da mustalahat din su da su kaɗai suka keɓanci wannan. Azzannu a hadisi ba daidai yake da azzannu a lugha ba. Wanda Allah ya ce ijtanibu kaseeran min azzanni, ba wannan azzannu din ba ne. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'an, ba wannan azzannun ba ne. Zato ne na hanyar tantance magana da tabbatar da gaskiyar magana. Ba wai yana nufin idan maganan ya zo aka ce zanniyu subut ba ne, a'a, magana ne wanda ba za a yi aiki da shi ba, ko kuma magana ne wanda ba dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato wannan maganan kwata-kwata manzon Allah bai faɗa ba, ba haka ake nufi ba. To amma abin da ya bani mamaki shine ni kwata-kwata ma ba akan kadiyan ba, ɗauko abin da lankaya ta da sunan wato wata ɓangare dan kana da saɓani da wannan ɓangaren, wannan ba adalci ba ne, kuma wannan ba daidai ba ne. Saboda haka don Allah a kiyaye, saboda a kiyaye hurma da mutuncin da yake tsakani. Kowa ya yi fahimtar da yake kai, kuma ya iyar ma abin da yake kai. Kuma duk wanda ya ce idan an ce da akwai zanniyu subut da qat'iyyu subut, wai ana so a ba mu qur'aniyun kariya ne, jahili ne fitin, wallahi wallahi. Shi kansa Professor Sani Rijiyar Lemo, Sani Rijiyar Lemo, ina jin yana faɗin cewa wannan ka'idan ta zanniyu subut da qat'iyyu subut ya karanta shi sama da shekara 20 ko 20 da suke karantar da ɗalibai wannan. Ashe ilimi ne. Idan za ka yi naƙadi wa ilimin, to kar ka kama shakhsiya, ko ma zuwa ga wanda suka ajiye wannan abun a matsayin ilimi, ka warware su. Ka ce da su ba daidai ba ne, ka ce da su bid'a ne, a'a, ka ce da su zari'a ne zuwa ga ƙaryata ayoyin Alkur'ani, wanda duk wannan maganan babu shi, babu shi. Mukan girmama abubuwa sabanin yadda mu ake mana. La khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Mutum ne kana kimanta shi, shi baya kimanta ka. Me amfanin haka? Mutum ne kai kana kimanta malaminsa, kana kiyaye masa, kar ka taba masa malaminsa ya ji ba daɗi. Shi kuma babu abin da yake so kamar ya kafirta ka, ya mushirkantar da kai, kai ya fitar da kai daga musuluncin ma. Musuluncin na gidan wasu ne, ba na manzon Allah ba ne. To mu ma manzon Allah muka kama. Saboda haka idan ana son a mayar da wannan ƙadiyyan a bar tattaunawa ta ilimi, to dan Allah a tattauna ta a ilmance. Kuma akwai haziƙan ɗalibai, haziƙan malamai da suka fara rubutu akan wannan ƙadiyyan. Akwai abokinmu Malam Mujtaba Sani, a Zaria yake, har ya rubuta littafi sukutum akan wannan ƙadiyyar da zai ke turo min da PDF ɗinta. Insha Allah a daren nan zan karance ta. Na tabbata jahili ba yi da hazzi cikin gane wannan matsala. Dan haka idza lam tastati shay'an fada'hu wajawizhu ila ma tastati'u. Idan kai ba gwani ba ne a ɓangaren, to ka bar wa ma'abota ɓangaren. Ka yi adalci ma kanka, ka koma zuwa ga abin da ka saba yi na karantarwa da amfanar da mutane. Kar ka jawo ma kanka fitinan da ba za ka iya rufe ta ba. Kuma ka girmama furfuran da Allah ya maka, shi ma furfura abin girmamawa ne. Wannan da dukkanin girmamawa, da dukkanin girmamawa. Wallahi ba na son na ga an taɓa babban mutum ko arne ne, ba na son na ga an taɓa kimansa, ba na so. Ko arne ne, ina son in ga an kiyaye martabansa ta al'insaniyya, an kiyaye martabansa ta musulunci. Kuma ba ni da wani hazzi cikin rai na cikin na soki wani wanda nake da saɓanin fahimta da shi, saboda gaba ɗaya tarbiyyar da aka mana ba tarbiyya ba ne na dan ka saba da mutum dole sai ka ce shi ɗan wuta ne ko kafiri ne. Mu ba irin wannan aka mana. Tarbiyyar da aka mana shine yanzu gidan da na taso, zan buga mana misali, gidan da na taso izala ne da ɗariƙa, izala ne da ɗariƙa, duk wanda suke ji na sun sani izala ne da ɗariƙa. Kuma wallahi muna zaune lafiya, kuma an koya mana girmama su. Kai zai kai ga hidimomin yau da gobe, kuma ba mu da dangantaka kwata-kwata, amma mu kanmu ba mu san ba mu da dangantaka ba sai bayan mun girma. Mu mun zaci iyayen mu uwansu ɗaya ubansu ɗaya ne. Dan ba a taɓa saka mu a ɗaki aka koya mana mu raina wane domin wane kaza ba, ba a taɓa saka mu a ɗaki an koya mana ba. Muna iyar da abubuwan mu, saboda haka ba ma baya cikin kanun ɗin tarbiyyar da aka mana. Wallahi dan mutum ya saba mana mu saba masa. Amma alala yajhalan ahdun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Kar mutum ya shige mana gona da iri. In mutum ya shige mana gona da iri, to irin makamin da kake da shi mu muna da irin wannan makamin.
Shine takaitaccen saƙona. Ina kira zuwa ga malam da dukkanin girmamawa ya cire kansa daga tattauna wannan matsalar. In kuma yana son ya tattauna, ya tattauna ta a ilmance. Amma kiran Shehu Tijjani ko kiran Tijjaniya a ciki zai buɗe wata ƙofa wanda kuma za a taba masa abin da ba zai ji daɗi ba in an taba masa. Allah ya ƙara mana samun, Allah ya ƙara mana kusanci da annabi, kuma Allah ya gyara mana al'amura, Allah ya haɗa kan al'umman manzon Allah. Arzikinka yana neman ka fiye da yadda mutuwanka take neman ka. Kai, arzikinka na neman ka fiye da yadda kake neman ta. Shi ne ɗan adam ne yayi wayo, yana bai lokacin da bai da wayo an bashi, lokacin da bai san wanda zai bashi ba an bashi, lokacin da bai da mai bashi an bashi. Amma yanzu da ya ɗan yi wayo sai yana ganin shi yana da wayen da zai yi ma kansa. Lokacin da kake cikin mahaifiyanka waƙe baka? Roƙa kake yi? Kai kake tsarawa? Haka kawai ake baka. Lokacin baka da mai baka, in an ga dama za a katse ba za ka samu ba sai ka mutu ma. Amma aka barka aka baka sai da kai wata ta shekan numfashi a ciki kake sheka, ci ta ciki kake ci, komai Allah ne yake baka. Ka sake zuwa duniya baka da wayon komai, baka da dabaran komai, Allah ya kare ka. Inda a ce abun tsoro zai zo kowa zai gudu, kai kana zaune a gurin babu abun da ba yadda ka isa ka gudu ka je, saboda baka da wayo, baka da hankali. Duka Allah ya kare ka a waɗannan matakan. To sai kuma ka girma, ka yi hankali, ka yi wayo, to yanzu ne zaka ce ma Allah to kaza nake so ka mun, kaza ne ba na so ka mun, yanzu kan ayi kaza, wai me yasa ban samu kaza ba? Dama kai kake ba ma kanka kaza, a hannunka yake, kai ne mai kaddara ma kanka. Kowa arzikinsa maktubun ne. Inna Allah khalaqa maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 aman. Allah ya halicci duk abin da wani zai samu. Saboda haka wallahi ka kwantar da hankalinka. Wallahi baka isa ka samu abin da Allah ya baka ba. Duba yanka. Wallahi yanda ka san tsuntsu a cikin tarko, to yanda Allah yake da mu ya fi yanda kake riƙe da tsuntsunka a cikin tarko. Tsuntsu ne yana cikin tarko yana ta maka tsalle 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 tsalle, ba kallon sa kawai kake eh haka ne. Akuya ne ka daure ta a ciki tana guje guje, ba kallon ta kawai kake yi ba. To duk wani wayanka ba za ka gudu ma Allah ba, duk wani wayanka ba za ka canza kaddaran Allah ba. Sai dai kawai da ke kai mai raunin ne kana ganin kaman wayanka zai maka, amma wallahi la haula wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi babu tsimi sai ga Allah, babu ƙarfi babu dabara ga kowa sai ga Allah. Yasa masana sai su ce sitrullahi masbulun alaina, ainullahi naziratun ilayna, bi haulillahi la yuqdaru alaina. Mu dai sitran Allah yana rufe da mu, idan Allah yana kallon mu, da ikon Allah ba kanda aka iya da mu. To ka ɗauki kanka ka ba da amana ma Allah ke, ka yi iltija'i zuwa ga Allah. Saboda haka babu duk abin da kaga kafiri yake yi na abun nan duka Allah ya bar shi ne kawai. Na sako, kangare, mutunci, Allah ya bar shi ne kawai. Lokacin da Allah zai kama shi, lokaci dai Allah zai kama shi. Wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Kar su zaci muna barin su ne dan kawai wai mun bar su su ji daɗi. Wallahi mun bar su ne saboda duk saniyan da za a yanka ta to akan bar ta ta ci abinci ta giniga. Eh? Sai a kiwata ta da kyau. Haka ne? To haka jikin waɗanda za a saka su a wuta akan bar su su ci su ƙoshi saboda wuta ta samu makamashi. Allah ya kare. Qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi la qudiya al-amr. Da an gama al'amarin, an gama hukunta al'amari baini wa bainakum, tsakani na da ku. Wallahu a'lamu bizzalimin. Wannan baya kore. Na ji wani malami daga garin nan a mai wa'azi wanda shekaran jiya ne ko jiya yayi bayani akan shi mas'alan qad'iyyu subuti din da zanniyyu subut ko kuma mas'alan hadisul ahad. Sai na ji abun mamaki, a maimakon a tattauna abun a ilmance, a tattauna abun a farkon yadda ta fara tasowa, sai aka tattauna abun a matsayin wani mutum ne ya faro wannan maganan wanda ba ɗan ƙungiyanmu ba ne, ba mu tare da shi, don haka dole sai mun yaƙe shi don ba namu ba ne. To ban so kuma ya shiga cikin wannan turka-turkan ba, don bai kamace shi ba, kuma bai cika shiga ba, kuma shigan ba zai jawo mishi abu mai kyau ba.
Ina ba shi shawari ya gaggauta janyewa daga waɗannan, wato wannan uslubi, ya gaggauta janyewa. In bai janye ba kuma zai yi nadama, sabila da babu wanda yake son a taba kimansa, ba wanda yake son a taba mutuncinsa. To wanda bai son a taba kimansa, to shi ma kar ya taba kiman masu kima. Wanda bai son a taba mutuncinsa, shi ma kar ya taba mutuncin masu mutunci. Inna qattan nasa naqaduka wa in taraktahum tarakuka. Idan kai nakadi wa mutane, to dole su ma su maka nakadi. In ka bar su, su ma dole su barka. Ni da na ji ya fara tattauna kabiyan, wani malami ne a nan Bauchi, ana ce masa wane ne, ko da ban faɗi sunansa ba dai na san mutane hankalinsu zai je zuwa gare shi. To da dukkanin girmamawa, da dukkanin girmamawa, kuma ba na shiga irin waɗannan abun. Abin da yasa ba na shiga, na fi ganin abin da mutane suke buƙata na muhimmancin karantarwa ya fi duk wata turka-turka ta niza da khilaf, wanda wannan abin ba zai taɓa karewa ba. Amma irinsu wanda sun girma sun samu annudujul aqli bisa zato, hankalinsu ya nuna sun kai wani stage na shekaru, to su ya kamata a fara ganin suna guje ma irin waɗannan barahasan da waɗannan rigingimu. A tattauna ta a ilmance, a faɗi hujjoji a ilmance, amma a guji sukan shaksiya, a guji suka irin ta fa'ifiya da asabiya. Wannan ba abu ne wanda zai haifar da abu mai kyau ba. Matsalan ma ita kanta matsalan wallahi ba zai iya tattauna matsalan ba, wallahi ba zai iya ba. Ba ina faɗa ba ne a babin, na san akwai waɗanda suke bibiyan karatunmu da yawa wanda muna da bambancin fahimta da su, amma wallahi rantsuwa ɗaya, wallahi rantsuwa biyu, ba zan iya tattauna wannan matsalan ba. Ba zan iya ba wallahi. Sabila da shi kansa sunan matsalar da ya zo zai faɗa wallahi ba daidai ya faɗa ba. Wallahi ba daidai ba ne. Ana ce hadisul ahadi, shi kuma yana ce hadisu ahad. Ba haka ba ne. Ana ce hadisul ahad, yana ce hadisu ahad. Ba haka ba ne. Saboda haka idan za mu yi adalci ya zamanto duk abin da za mu yi muna faɗan gaskiya ne. Kuma wannan matsalan cewa hadisi da akwai kadi'iyyu subuti, akwai zanniyu subut, ma'ana magana akan mutawatiri da kuma khabarul ahad, wannan abu ne da aka rubuta shi a ilmance sama da shekara 1000, kai tun zamanin tabi'ai wanda suka fara tadwini a hadisi suka yi rubutu akan haka. Amma matsalan shine da aka zo, matsala ce da take bukatan ɗaliban ilimi, matsala ce da take bukatan wanda dama su ma'abota ilimi ne. Shi yasa tun farko da aka fara ta ni ban shiga ba, ban yi magana akai ba. Na san maganganun da malamai suka yi ya wadatar, maganganun da Prof Makari yayi ya wadatar, maganganun da shi Dr. Umar Rijiyar Lemo yayi shi ma ya wadatar. Mai so ya fahimci gaskiya ya saurara duka biyu, ya ware abin da yake so ya ɗauka. To amma sai na ga waɗanda ba su kai su yi magana a abu suna magana, kuma har yanzu an ƙi a bar ƙadiyya. Har yanzu na sake ganin wani malami daga Sokoto shi ma ya sake shiga cikin abun ba ta fiskan da ya kamata ku shiga ba. Ku ji tsoron Allah, ku bar al'umman manzon Allah su zauna lafiya, ku bar su su zauna lafiya, ku bar su su gyara addinin su, su san makoman addinin su. Idan an ce zanniyu subut, me ake nufi da shi? Kuma shin shi wannan zanniyu subut din me ya haɗa shi ma da maganar sunan Tijjaniya? Me ya haɗa shi ma? Ba su da alaƙa. Mas'ala ce fa ta ilimin hadisi, mustalahu ahli al-athar, mas'ala ce ta wannan ɓangaren. Kuma tuntuna aka yi magana akan cewa magana da akwai yaƙini akwai zato, kuma wannan ƙa'ida ce ta fi'iran kowace magana. Sai aka ce to hanyoyin tantance hadisan manzon Allah akwai zanniyi. Idan an ce zanniyin ba wai ana nufin wannan maganan wato magana ne na shakka, wai irin ma'anan azzannu na zato ba, ba azzannu na zato ba ne. Malaman mustalah din suna da mustalahul hadis din, su ma suna da mustalahat din su da su kadai suka keɓanci wannan. Azzannu a hadisi ba daidai yake da azzannu a lugha ba, wanda Allah ya ce ijtanibu kaseeran min azzanni, ba wannan azzannu din ba ne. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'an, ba wannan azzannun ba ne. Zato ne na hanyar tantance magana da tabbatar da gaskiyar magana. Ba wai yana nufin idan maganan ya zo aka ce zanniyu subut ba ne, a'a magana ne wanda ba za a yi aiki da shi ba, ko kuma magana ne wanda ba dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato wannan maganan kwata-kwata manzon Allah bai faɗa ba, ba haka ake nufi ba.
To amma abin da ya bani mamaki shine ni kwata-kwata ma ba akan kadiyan ba, ɗauko abin da lankaya ta da sunan wato wata ɓangare dan kana da saɓani da wannan ɓangaren, wannan ba adalci ba ne, kuma wannan ba daidai ba ne. Saboda haka don Allah a kiyaye, saboda a kiyaye hurma da mutuncin da yake tsakani. Kowa ya yi fahimtar da yake kai, kuma ya iya ma abin da yake kai. Kuma duk wanda ya ce idan an ce da akwai zanniyu subut da qat'iyyu subut, wai ana so a ba mu qur'aniyun kariya ne, jahili ne fitik, wallahi wallahi. Shi kansa Professor Sani Rijiyar Lemo, Sani Rijiyar Lemo, ina jin yana faɗin cewa wannan ka'idan ta zanniyu subut da qat'iyyu subut ya karanta shi sama da shekara 20 ko 20 da suke karantar da ɗalibai wannan. Ashe ilimi ne. Idan za ka yi naƙadi wa ilimin, to kar ka kama shakhsiya, ko ma zuwa ga wanda suka ajiye wannan abun a matsayin ilimi, ka warware su. Ka ce da su ba daidai ba ne, ka ce da su bid'a ne, a'a ka ce da su zari'a ne zuwa ga ƙaryata ayoyin Alkur'ani, wanda duk wannan maganan babu shi, babu shi. Mukan girmama abubuwa sabanin yadda mu ake mana. La khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Mutum ne kana kimanta shi, shi baya kimanta ka. Me amfanin haka? Mutum ne kai kana kimanta malaminsa, kana kiyaye masa, kar ka taba masa malaminsa ya ji ba daɗi. Shi kuma babu abin da yake so kamar ya kafirta ka, ya mushirkantar da kai, kai ya fitar da kai daga musuluncin ma. Musuluncin na gidan wasu ne, ba na manzon Allah ba ne. To mu ma manzon Allah muka kama. Saboda haka idan ana son a mayar da wannan ƙadiyyan a bar tattaunawa ta ilimi, to dan Allah a tattauna ta a ilmance. Kuma akwai haziƙan ɗalibai, haziƙan malamai da suka fara rubutu akan wannan ƙadiyyan. Akwai abokinmu Malam Mujtaba Sani, a Zaria yake, har ya rubuta littafi sukutun akan wannan ƙadiyyar da zai ke turo min da PDF ɗinta. Insha Allah a daren nan zan karance ta. Na tabbata jahili ba yi da hazzi cikin gane wannan matsala. Dan haka idza lam tastati shay'an fada'hu wajawizhu ila ma tastati'u. Idan kai ba gwani ba ne a ɓangaren, to ka bar wa ma'abota ɓangaren. Ka yi adalci ma kanka, ka koma zuwa ga abin da ka saba yi na karantarwa da amfanar da mutane. Kar ka jawo ma kanka fitinan da ba za ka iya rufe ta ba. Kuma ka girmama furfuran da Allah ya maka, shi ma furfura abin girmamawa ne. Wannan da dukkanin girmamawa, da dukkanin girmamawa. Wallahi ba na son na ga an taba babban mutum ko arne ne, ba na son na ga an taba kimansa, ba na so. Ko arne ne, ina son in ga an kiyaye martabansa ta al'insaniyya, an kiyaye martabansa ta musulunci. Kuma ba ni da wani hazzi cikin rai na cikin na soki wani wanda nake da saɓanin fahimta da shi, saboda gaba ɗaya tarbiyyar da aka mana ba tarbiyya ba ne na dan ka saba da mutum dole sai ka ce shi ɗan wuta ne ko kafiri ne. Mu ba irin wannan aka mana. Tarbiyyar da aka mana shine yanzu gidan da na taso, zan buga mana misali, gidan da na taso izala ne da ɗariƙa, izala ne da ɗariƙa. Duk wanda suke ji na sun sani izala ne da ɗariƙa. Kuma wallahi muna zaune lafiya, kuma an koya mana girmama su. Kai zai kai ga hidimomin yau da gobe, kuma ba mu da dangantaka kwata-kwata, amma mu kanmu ba mu san ba mu da dangantaka ba sai bayan mun girma. Mu mun zaci iyayen mu uwansu ɗaya ubansu ɗaya ne. Dan ba a taɓa saka mu a ɗaki aka koya mana mu raina wane domin wane kaza ba, ba a taɓa saka mu a ɗaki an koya mana. Muna iyar da abubuwan mu, saboda haka ba ma baya cikin kanun ɗin tarbiyyar da aka mana. Wallahi dan mutum ya saba mana mu saba masa. Amma alala yajhalan ahdun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Kar mutum ya shige mana gona da iri. In mutum ya shige mana gona da iri, to irin makamin da kake da shi mu muna da irin wannan makamin. Wannan shine takaitaccen sako na. Ina kira zuwa ga malam da dukkanin girmamawa ya cire kansa daga tattauna wannan matsalar. In kuma yana son ya tattauna, ya tattauna ta a ilmance. Amma kiran Shehu Tijjani ko kiran Tijjaniya a ciki zai buɗe wata ƙofa wanda kuma za a taba masa abin da ba zai ji daɗi ba in an taba masa. Allah ya ƙara mana samun Allah ya ƙara mana kusanci da annabi, kuma Allah ya gyara mana al'amura, Allah ya haɗa kan al'umman manzon Allah. Arzikinka yana neman ka fiye da yadda mutuwanka take neman ka. Kai arzikinka na neman ka fiye da yadda kake neman ta. Shi ne ɗan adam ne yayi wayo, yana bai lokacin da bai da wayo an bashi, lokacin da bai san wanda zai bashi ba an bashi, Lokacin da bai da mai bashi an bashi, amma yanzu da ya ɗan yi wayo sai yana ganin shi yana da wayen da zai yi ma kansa. Lokacin da kake cikin mahaifiyanka waƙe baka? Roƙa kake yi? Kai kake tsarawa? Haka kawai ake baka. Lokacin baka da mai baka, in an ga dama za ka katse, ba za ka samu ba, sai ka mutu ma. Amma aka barka aka baka, sai da kai wata ta shekan numfashi a ciki kake sheka, ci ta ciki kake ci, komai Allah ne yake baka. Ka sake zuwa duniya, baka da wayon komai, baka da dabaran komai, Allah ya kare ka. Inda a ce abun tsoro zai zo, kowa zai gudu, kai kana zaune a gurin, babu abun da ba yadda ka isa ka gudu ka je, saboda baka da wayo, baka da hankali. Duka Allah ya kare ka a waɗannan matakan. To sai kuma ka girma, ka yi hankali, ka yi wayo, to yanzu ne zaka ce ma Allah, to kaza nake so kaman, kaza ne ba na so kamun, yanzu kan ayi kaza, wai me yasa ban samu kaza ba? Dama kai kake ba ma kanka kaza, a hannunka yake, kai ne mai kaddara ma kanka. Kowa arzikinsa maktubun ne. Inna Allah khalaqa maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 aman. Allah ya halicci duk abin da wani zai samu. Saboda haka wallahi ka kwantar da hankalin. Wallahi baka isa ka samu abin da Allah ya baka ba. Duba yanka. Wallahi yanda ka san tsuntsu a cikin tarko, to yanda Allah yake da mu ya fi yanda kake riƙe da tsuntsunka a cikin tarko. Tsuntsu ne yana cikin tarko, yana ta maka tsalle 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 tsalle, ba kallon sa kawai kake yi. Eh, haka ne. Akuya ne ka daure ta a ciki tana guje guje, ba kallon ta kawai kake yi ba. To duk wani wayanka ba za ka gudu ma Allah ba, duk wani wayanka ba za ka canza kaddaran Allah ba. Sai dai kawai da kai mai raunin ne kana ganin kaman wayanka zai maka, amma wallahi la haula wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi, babu tsimi sai ga Allah. Babu ƙarfi, babu dabara ga kowa sai ga Allah. Yasa masana sai su ce sitrullahi masbulun alayna, ainullahi naziratun ilayna, bi haulillahi la yuqdaru alayna. Mu dai sitran Allah yana rufe da mu, idan Allah yana kallon mu, da ikon Allah ba kanda aka iya da mu. To ka ɗauki kanka ka ba da amana ma Allah ke, ka yi iltija'i zuwa ga Allah. Saboda haka babu duk abin da kaga kafiri yake yi na abun nan duka Allah ya bar shi ne kawai. Na sako, kangare, mutunci, Allah ya bar shi ne kawai. Lokacin da Allah zai kama shi, lokaci dai Allah zai kama shi. Wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Kar su zaci muna barin su ne dan kawai wai mun bar su su ji daɗi. Wallahi mun bar su ne saboda duk saniyan da za a yanka ta, to akan bar ta ta ci abinci ta giniga. Eh, sai a kiwata ta da kyau. Haka ne. To haka jikin waɗanda za a saka su a wuta akan bar su su ci su ƙoshi saboda wuta ta samu makamashi. Allah ya kare. Qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amr. Da an gama al'amarin, an gama hukunta al'amari baini wa bainakum, tsakani na da ku. Wallahu a'lamu biz.